Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar Najeriya, kashi na 11. Ina Kamila zabiyar yarinya Hasna'u mai ƙwazon neman ilimi, ina Hassan ɗan shaye-shaye da ko aji bai dami ya shiga ba. An ce wai ƙwarya ta bi ƙwarya. To amma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Shi kuma auren nan ba gare-gare ba ne, balle ai wasan yara da shi. Balle ya ce da Hassan ya saki Hasna'u ya aura Sahib ita. Ƙoƙarin da zai yanzu kawai shine ya lallashi Sahib, domin haƙiƙa yana ƙaunar yaron. Bai taɓa alakanta shi da laifin mamansa ba. Da haka ya ci gaba da faɗin, ina ƙara baka haƙuri sahabi, bani da bakin da zan baka haƙuri. Laifi kan na yi maka, domin tun kan ka furta na fahimci abin da ke zuciyarka akan Hasna'u. Amma na yanke hukuncin da nake ganin shine mafi a'ala a gare mu baki ɗaya. Ina fatan rashin aura maka hansai da ban yi ba ba zai kawo ƙarshen kyakkyawar alaƙar mu ba. Za ka riƙa zuwa muna gaisawa, domin kai yaya ne a gare ta, wanda nake fatan kyakkyawar dangantaka ta zumunci ta ɗore a tsakaninmu. Ka zama mai biyayya ga mahaifiyarka akan duk abin da take so, idan har kana son ganin albarka. Ka ji ko sahabi? Ya faɗa yana ƙoƙarin ɗago shi daga durƙusan da ya a gabansa. Kuma ga dukkan alamu ba zai iya tuƙa motarsa ba, saboda yadda jikinsa ya zama kamar wanda aka zare wa lakar baya. Sannan abin da yake ji a zuciyarsa ya fi gaban ya kuka, sai dai kawai ya yarda shi ɗin ba mai sa'a ba ne. Ba shi da sa'ar komai a duniya tunda har ya rasa Hasna'u. Hasna'un da ta shigo rayuwarsa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ta jirkita duniyarsa baki ɗaya, ta gina kanta, ta yi rassa a zuciyarsa ba tare da ya ankara ba. Sauran abin da yake saƙa a zuciyarsa kuma daga shi sai Ubangijinsa suka sani. Amma abin da yake faɗi a ransa ya yi kama da buƙatar kawu ba mai yiwuwa ba ce da ya ce ya ci gaba da zumunci da Hasna'u, alhalin tana matar waninsa, alhalin zuciyarsa ba za ta taɓa daina ƙaunarta ba. Wannan kunci da hawayen baƙin cikin ba zai taɓa barinsa ba har abada. A ya gare ya nisanci Hasna'u, nisa na har abada, idan har da gaske kawu yake ya aurar da ita ga ɗansa. Dan zuciyarsa ba za ta jure ci gaba da ganinta a matsayin matar Hassan ba. Hassan ɗin da ko aji bai dami ya shiga ba. Amma tun da Hasna'un ce ta ce da kawu ta ji ta gani, ta amince da auren Hassan, to ya tabbata ta fi son ɗan uwanta kenan akan shi. Sai kawai ya juya ya shiga motarsa ya tayar. Kawu na faɗin, tsaya na kira Hussein ya tuƙa ka zuwa kanan sahabi. Amma sai bai tsaya ba. Dan ya riga ya yanke a ransa shi da garin Kacako kuma har abada. Kawu bai masa adalci ba. Bai duba duk ƙoƙarinsa ba. Bai duba fito na fitan da ya da mahaifiyarsa akan Hasna'u ba. Ya ɗauke ta ya baiwa ɗan cikinsa, wanda bai san ciwon ta ba. Ɗan da yake da tabbacin ba zai taɓa riƙe Hasna'u koda da alfarmar zumunci ne ba. Ita kuma Hassanan ta ce ta ji ta gani saboda bata san ciwon kanta ba. Ta yadda ta sadaukar da rayuwarta domin faranta wa kawunta. Allah ne kawai ya kawo Sahib gida Kano lafiya, amma ba tuƙin nutsuwa ba. Dan a yadda yake tuƙin, bai damu da ya saki ma kan stiyarin mota ya shiga ƙarƙashin wata babban motar ba. Dan dai kawai yana tsoron mutuwar kafirci ne. Ba dan haka ba tabbas da sakin stiyarin zai, in ya so ya ma mutu kowa ya huta. Mama, shin da gaske ke ce da nasara? Ko da ya shigo gida mama na falo a zaune tana jiran shigowarsa. Dan ta rantse yau sai ya gaya mata matsayinta akan maganar Zabiya. Idan ya zaɓe ta ne ta sallama shi. Dan tana son ta san ma'anar wannan shirin da yake mata a duk lokacin da ta yi magana akan Zabiya. Sai dai a yadda ta ga ya shigo falon bata taɓa ganin sa a irin wannan yanayin ba. Kamar wanda wani abu ya samu kwakwalwarsa. Da haka tunda ta fara hargaginta bai ma fahimci me take cewa ba. Da tana da nutsuwa da fahimta, da ta gane cewa hankalinsa baya jikinsa. Amma ina, sai faɗa take kamar ta a baki. Sahib, daga ina kake? Nusaiba ta gaya min ba tare kuka dawo ba. Daga na ce ka je ka ɗauko min ita ka sa hannu a takardun hidimar ƙasarka, shine za ka dire ta ka kira direba ka sa ya ɗauke ta, kai kuma ka wuce gurin wannan zabiyar ko? Sahib bai saurari mama ba, domin kuwa yana cike da baƙin cikin da ya fi nata. Ko ba komai ta yi nasara, Hasna'u ta kuɓuce masa. Sai kawai ya juya a hankali ya fita daga falon. So tari yakan zaɓi ya shiru idan mama na magana, saboda irin baƙin cikin da take kunsa masa. Ya koma sassansa ya so mu haɗa duk wani abu da ya san zai iya amfani da shi. Shi kansa bai san ina yake da niyyar zuwa ba. Kawai so yake nisa da mama, nisan da za ta gane muhimmancin rayuwarsa tare da ita. Ita ma Hasna'un ta san cewa ta yi rashin da ba za ta taɓa maidawa ba. Dan ganin shi tare da su yasa duk suka zaɓi farin cikinsa akan nashi. Ita ta zaɓi farin cikin kawunta, mama kuma ta zaɓi farin cikin siyasar ta fiye da shi. Sai a lokacin ya ji hawaye sun zubo masa. Yana fita mama ta kira Sanato Ladi a waya, ta shiga roƙonta akan ta lallaɓa Fa'iza, domin haƙiƙa idan ta bari Fa'iza ta kuɓuce wa Sahib, ta yi asara ba 'yar kaɗan ba, ciki har da kujerar House of Reps ɗinta da take son baban Fa'iza ya taimaka mata ta ƙara samu. Gaba ɗaya mama ta rikice a 'yan kwanakin nan, ta hana Hajiya Ladi sakat. Hajiya Ladi ko ta san me mama take yi wa, Da haka ta ce, Hajiya Munira, in dai akan mukami ne ki kwantar da hankalinki, za ki samu da yadda Allah. Amma ba zan aura Fa'iza mijin da ba ta ra'ayi ba, dan kawai na kyautata miki. Kada fa ki manta, ita kaɗai Allah ya bani. Sannan ina sanar da cewa sai bai taɓa tako ƙafarsa gidan nan ba da sunan ya zo zance wajen Fa'iza. Ke kaɗai kike kiɗan ki kike rawaki. Sannan jikina ya bani ba haka kawai Fa'iza ta janye daga auren Sahib ba, dan tana son sa. Akwai dai abin da ya gaya mata zuwan mu duba shi, wanda daga su sai Allah suka sani. Tunda lafiya lafiya muka je tana cikin damuwar ciwon sa. Kuma na yi na yi ta gaya min taƙi. Sannan ɗazajiya Rabi take gaya min cewar kin gaya mata wai akwai wata da Sahib ɗin yake so, watan ma kuma Zabiya. To ni Ladi me yamin zafi da zan cakuɗa jinin jikokina da Zabiya? Ai da muguwar rawa gara ƙin tashi. Don wannan muskilin ɗan naki da kike ji da gani, ba zai bari ki juya shi yadda kike tsammani ba. Don haka Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Tana gama faɗin hakan ta kashe wayarta, ta bar mama kamar ta yi ‘yar ƙaramar hauka a tsaye. Baya kaɗan, kwanaki 2 kafin dawowar Hasna'u gidan kawunta daga Unity Kacako. Kina ina ne Hajo? Kawu ya faɗa daga bakin ƙofar ɗakin Hajo yana gyaran murya. Daga can ƙuryar ɗaki Hajo ta amsa da ina ciki. Kai dai kiranka ba na samu ba ne balle a ce in ka ji kira samu ne. Ƙarshen ta ma nawa 'yan canjin ka zo ka karɓe. Kawu ya kwafa ya ce tunda nake da ke na taɓa karɓar bashin ki ban biya ki ba. To ni ba ma wannan ya kawo ni ba. Zuwa ne in gaya miki ki gayyato 'yan uwanki da makwabta da kuke mutunci da su gobe ɗaurin auren Hassan in Allah ya kai mu. Hajji ta riƙe baki tana faɗin yaushe Hassan ɗin yake da budurwa, kuma yaushe aka shirya magana auren nasa ban sani ba. Me Hassan ke da shi da zai riƙe mace? Ba har gara gara Husaini ba? Shi wannan banda zukar tsimma me ya sani? Shi dai kawu ya juya yana faɗin ni dai na gaya miki, dan ma kar ki ce ban gaya miki ba. Yanzu za a zo a yi wa sassan zulai farin fenti da farar ƙasa dan a nan za su zauna. Yana rufe baki sai ga Hassan ya shigo gidan, ga dukkan alamu kuma a buge yake. Kawu ya kalle shi cikin takaici ya ce wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake son na yi maka aure gobe, dan ka kimtsu, ka kama kanka, ka san cewa wannan zuƙe-zuƙen babu wani alkhairi a cikinsa, sai ma taɓin hankali da zai iya jawo maka da asarar rayuwa. Allah shine shaida Hassan, na baka tarbiyya daidai gwargwado. Ban san inda ka ɗauko wannan ɗabi'ar ta shaye-shaye ba. Don haka gobe idan Allah ya kai mu zan ɗaura maka aure da ‘yar uwarka. Hassan ya ɗaga jajayen idanuwansa yana kallon kawu, amma kansa ya yi nauyi. Don haka da ƙyar ya iya fusgo magana yana faɗin in kai za ka ciyar da ita ai shi kenan, ni meye nawa. Ni fa kawai ta yanda zan samu in ji daidai nake ba ta mace ba. Kawu ni ban taɓa ce maka ina son wata ko na ce maka zan je wajen wata ba. To a ina? Kawu bai bari ya ƙarasa maganarsa ba ya tafi ya bar shi a gurin yana ta faman zuba zance shi kaɗai. Kuma ko kusa ba su taɓa kawo Hasna'u kawu ke da nufin aura masa ba. Daga nan gidan mai gari kawu ya nufa. Ya yi gaisuwa, sannan ya faɗa masa abin da ya kawo sa, cewar yana son gobe bayan masallaci a ɗaura auren 'ya'yansa, Hassan da Hasna'u. Ya baiwa mai gari walicin Hassan, shi zai walici Hasna'u. Mai gari ya ji daɗin wannan girma da kawu Sama'ila ya bashi, ya ce shi kuma ya ɗauki nauyin goro da alawa. A lokacin wani babban attajiri a garin Kacakun yana zaune a gefen mai gari, ya ce shi kuma zai biya sadaki. Domin haƙiƙa Malam Sama'ila ya yi riƙo da zumunci, da har ya haɗa auren 'ya'yansa, bai yi duba da cewar ita ɗin zabiya ba ce, ita kuma ba ta yi duba da nakasansa na rashin jin magana da rashin karatu ba. Ya ƙara da faɗin amma me zai hana ka baiwa Husaini ita, tunda shi ya yi karatu kamar ita. Tunda har tana cikin tsirarin 'ya'yanmu da suka samu damar kammala karatun sakandare, suka zame mana ababen misali. Jin wannan tambaya ya sa kawu ya bayyana musu komai, bai ɓoye musu dalilansa ba, don akwai aminta a tsakani. Ya ce ya fi son wa Hassan aure ne a wannan gabar fiye da Husaini, ko ya samu ya daina wannan zuƙe-zuƙen. Shi Husaini bai da matsala, karatu ne a gabansa, dan jiya ma ya ce masa Kano zai koma ya fara jami'a. Ya ƙara da cewa shi yasa na zaɓi Hassan, don mu tare ni da ita mu ceci rayuwarsa, mu rufa wa juna asiri. Da attajirin na ya dubi lamarin da idon basira, sai ya ga cewa kawu dai yana son kawai ya taimaka a ɗansa ne. Amma Hasna'u bata cancanci auren Hassan ba ko kaɗan. Kawai dan dai bata da cikakken gata ne sai shi kawun. Duba da cewa ba fa wata cuta ce a jikinta ba, lafiya lau take kamar kowane ɗan adam. Ga karatun da mai wahala ta tsaya ta yi shi, wanda ba kowa ke samun alfarmar yinsa ba a cikin 'ya'yan Kacako. Amma kuma ko shine a matsayin Malam Sama'ila abin da zai yi kenan, dan duniya ta zama cuɗe ni in cuɗe ka. Kowa da yawa daɗi an ce barin me shi ne. Sannan ya ce su rufa wa juna asiri, shi ne magana ƙwaƙwara, tunda ba ta da kowa sai su ɗin. Don haka mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. A take ya fidda sadaki ₦10,000 ya biya wa Hassan. Mai gari ya karɓa, shi ma kuma ya ce a yau ɗin nan zai siyo goro da alawa. Washe gari ko ana sakowa daga sallar Juma'a, aka ɗaura auren Hassan da Hasna'u a kan sadaki ₦10,000, lakadan ba ajalan ba, al'umma garin Kacako gaba ɗaya suka shaida. Hassan, gara shiga duniya da auren Zabiya.
Hassan da Hajja suna tsakar gida misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar. Hajja na girki, Hassan ko na ta ƙoƙarin kunce wani ɗan bunsurinsa don ya kai kasuwa ya siyar. Saboda yau ya tashi ya rasa ko ₦20 ɗin da zai sai kayan zuƙe-zuƙensa. Daga inda yake yana ƙoƙarin kunce bunsurin ya ce, Hajjo, nawa kike ganin za a sai ɗan tauren nan idan na kai shi kasuwa? Hajja ta ce, na ce kada fa ka siyar da ɗan tauren nan ko? Ka bari sai babbar sallah, zai fi yin daraja ka siyar da shi da kyau. Amma ka ƙi jin magana ta Hassan. Hassan ya ce, to idan zaki bani 500 ai sai in fasa sai da shi. Dan ni da kike ganin nan yau a tuta na tashi, ba ni ma da ɗan abin da zan siyo kayan zuƙe-zuƙe na. Amma in ba za ki bani ba kai shi kasuwa ya zama mun dole tunda ba zan yi sata ba. Cikin takaici Hajja ta ce, to zuƙe-zuƙen dole ne ko abinci ne? Abin da na ji an ce ma haukata samari yake? Hassan wai ba za ka yi wa kanka faɗa ka yi koyi da ɗan uwanka ba ne? Gaba ɗaya sun manta da wani zancen aure da kawu ya musu jiya, sai jin gyaran muryarsa suka yana shigowa daga zaure. Ya ƙaraso ciki da buhun goro da katan ɗin alewa yana faɗin gafara dai. Du suka juya suna kallon shi. Ya dubi Hajja yana faɗin uwar Hassan da Husaini da Gambo, an kammala ɗaurin aure lafiya. Ga naku goron nan da alewa, sai ki rarraba a kai duk inda ya kamata. Kai kuma Hassan ya kamata ka je kai wanka ka cire waɗannan dukun-dukun kayan jikin naka. Na ɗinka maka sabon yadi, gobe Hansai za ta dawo, yana da kyau ta ganka cikin kyakkyawar kama. Ka san dai ita mai tsafta ce ba irin ka ba. Yanzu masu fentin farar ƙasa za su shigo su fara. Hajja ta saki baki tana kallon mijinta, kafin ta ce wai dama da gaske kake zancen auren nan ne? To wace ce matar? Hassan dai ko ₦20 ba shi da ita. Sannan ya daɗe da shanye jarin rakensa a wiwi. Me zai bata? Kawu ya ce abin da Allah ya hore masa. Ko so kike na mutu ba tare da na ga jikokina ba ne? Hassan ko a kufula ya kalli kawu yana faɗin kawu ban fahimci Zabiya ta dawo ta gani cikin kyakkyawar kama ba. Ni ina ruwana da ita. Kawu ya kalle shi sheƙeƙe sannan ya ce to ai ita ce matar da na zaɓa maka kuma na ɗaura muku aure a yau. Duka al'umma garin Kacako sun shaida a masallacin Juma'a. Don haka ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni. Na hana mai santa tsakani da Allah na baka ita don in gyara rayuwarka. Don haka ka dubi girman Allah Hassan, ka dubi maraici da zumunci, ka riƙe Hansai da amana. Hassan ya kankance ido yana faɗin tab. Kawu ko kai ma ka fara zuƙa ne? Me haɗa ni da ita ne? Haka kawai duk matan duniya ka rasa wadda zaka aura min sai Zabiya? To wallahi ba da ni ba. In ka ganna aka bari kai na akai, amma ba dai ni in kai kaina ba. Wallahi ba zan iya auren Zabiya ba. Kawu ya ce to aure na nawa? Na riga na ɗaura. Kuma wallahi idan ka sake auren nan sai na ɗebe maka albarka. Hassan ya ce tab, to aiku wallahi zaka neme ni ka rasa. In ya so kai sai ka aure ta muga ƙarewar soyayya. Wannan kalamai sun da ki kawu, sai kawai ya fashe da kuka ya juya ɗakinsa. Hajja ta juya kan Hassan ta fara faɗa. Ni fa bana son wannan rashin tarbiyyar taka. Mahaifin naka kake cewa ya auri ƴarsa? Hassan ma ya kalle ta a kufula yana faɗin to me yasa shi sanda zai yanke hukuncin nasa biki hana shi ba? Sai yanzu dan na ce a miki kishiya Zabiya? Hajja ta kai masa duka da muciyar hannunta, sai ya fice waje a guje. Da daddare bayan ya tabbatar kawu ya shiga turakarsa, ya zo ya kwance bunsurinsa, ya ɗauki gana musgo ɗinsa da ya zuba kayansa a ciki tun da yamma, ya silale ya bar gidan, yana ta mita yana ƙunƙuni a cikin ransa. Faɗi yake gara in tafi neman arziki da in zauna da Zabiya, gara in shiga duniya da in auri Zabiya. Idan ya so in na yi kuɗi na da in auri mai kyan gani da kyawun baƙin gashi, ba wadda zan riƙa gani kamar fitila ba cikin dare tana firgita ni. Sunana ya tashi daga Hassan a ƙauyen nan ya koma mijin Zabiya. To, Hassan sai dai mu ce Allah ya idda nufi. Babu wanda ya farga cewar Hassan bai kwana a gidan ba har washe gari. Hajja dai da ta fito yin alaula da asuba bata ga ɗan tauransa ba, ta san cewa ya siyar ɗin ne kamar yadda ya niyya. Dan shi dama baya niyyar yin abu ya fasa ko me za a masa. Kawu ko da zazzaɓi ya kwana, wanda bakin cikin Hassan ne ya haddasa masa shi. Dan haka washe garin ko tsakar gida bai leko ba, ya ci gaba da kwanciyarsa a ɗaki. Yana jin Hajjana ta yada magana mara daɗi a tsakar gida, akan an cakuɗa mata iyali da Zabiya, to gara ta bar gidan kafin ta ga Zabiya a cikin jikokinta. Sai ya riƙa jin a ransa Allah ne yake son Zulai, shi yasa ya ɗauki a basa tun kafin ta ga wannan bakin cikin na ranar auren Hasna'u. Yana kwance a turakarsa har la'asar, sallah azahar ce kawai ta fito da shi yayi alaula. Dan yau ko kokon da Hajja take bashi bata bashi ba saboda bakin cikin abin da ya wa Hassan. Wannan abu ya kasa barin ranta, ya hana ta sukuni. A ce ya rasa wadda zai aura Hassan sai Hansai? Dan dai ya nuna ita ya fi so akan ‘ya'yansa? In aure zai masa ai ga mata nan fal a Kacako, masu gata da asali da kyawun gani. Amma ya aura masa yarinya da ko dangin ubanta ma ba sa neman ta saboda nakasarta. Sai can goshin azahar Atika ta dan haɗa farau-farau ɗin kokon da suka sha da safe ta kai wa kawu, fahimta da ta cewa ba shi da lafiya. Tunda ya sha farau-farau ɗin nan ko sai ya samu bacci. Ba shi ya farka ba sai da aka kira la'asar. Shi ma Atikan ce ta zo ta tashe shi tana faɗin kawu ka tashi an yi kiran sallah. Kuma masu shafa farar ƙasa a ɗakin Zabiya sun gama tun ɗazu sun tafi. Har ta juya sai ya kira ta. Atika, roƙe ki mana.
Kawu ya faɗa cikin muryarsa ta rashin lafiya. Atika ta tsaya bata fita ba. Ya ci gaba da faɗin, kiwa Allah ki riƙa kiranta da sunanta na yanka. Ita ma za ta ji daɗi a ranta, ta san cewa ita ma mutum ce kamar kowa. Kuma ko kinki ko kin so ‘yar uwarki ce ta jini. Sannan Zabiyan nan ta riga ta zama jininku tunda ta zama matar Hassan. Sannan cikin iyayena ma akwai Zabiya, wanda nake kyautata zaton a gurinsu ta yi gado. Atika ta jinjina kai tana faɗin, insha Allah zan riƙa ce mata Hasna'u. Kawu ya ce, to na gode, Allah ya miki albarka. Ko bayan raina dan Allah ki riƙe ta kamar ‘yar uwarki. Kin ga ke kaɗai ce mace, ba ki da kamarta. Ki daina biye uwarku. Atika ta amsa da to, sannan ta fita cike da tausayin mahaifinta. Dan ita dai bata ga laifinsa ba, dan ya aura Hassan ‘yar ‘yar uwarsa. Zabiyar ba ta fi Hassan komai ba? Ga ta da tsafta da kyau, dan dai kawai wannan farin nata ne da ya yawa. Hassan ko sarkin ƙazanta, ɗan wuyuwi. To ita gaba ɗaya ma sai ta ga Hasna'un aka cuta. Da kyar kawu ya iya tashi ya sallah a ɗaki akan buzinsa, don ko masallacin ya kasa fita. Bayan ya idar ne ya tuna yau Hasna'u za ta gama makaranta. Da haka ya miƙe yana faɗin, bara na je makarantar ko da ƙafa ne na taho da ita, don ko ban wayi gari da ko sisi ba. Dan duk abin da yake da shi ya riga ya kashe akan gyaran ɗakinta, tun daga kan fenti, siya mata sabuwar katifa, sabon zanin gado, saitin samiru guda biyu, da butar mai gida ta ƙarfe da tata ta roba. Sannan ya siya mata leda tsakar ɗaki sabuwa da za a shimfiɗa mata. A yi kankace mai ɗakin ya hau ƙamshin sabunta, musamman da aka gama fentin. Tarkacen inna ko duk da su za ta riƙa ci gaba da amfani. Hakika ko da son kai cikin al'amarin kawu Sama'ila na aura Hassan Hasna'u. To fa kafin ka samu mai ƙoƙarin zumunci har bayan ran ɗan uwanka kamar shi sai an tona. Bai bar ko kwandala daga aljihunsa ba. Har ɗinki ma sai da ya mata na atamfa sabuwa, haka Hassan ma ya ɗinka masa yadi kala biyu. Kafin Hasna'u ta dawo, ɗakin innata ya koma na sabuwar amarya sosai, sai ƙamshin sabon fenti ke tashi. Wannan shine abin da ya faru kafin isowar Sahib da Hasna'u daga Unity Kachako, inda har suka tsaya suna magana a mota daidai fitowar kawu daga cikin gida. Sabuwar rayuwa ga Hasna bayan tafiyar Sahib. Bayan ta baro Sahib ta shigo gida da sallama, duk da tana da tabbacin ba lallai ya amsa mata ba. Ilai kuwa babu wanda ya amsa ɗin. Sai Hajja da ke zaune a bakin ƙofa tana mata kallon ƙurilla kamar tana son ta ga muninta. A ranta ta ce, yarinya dai tabarakallah, amma zabiya ce. Shi ne kawai na kasinta da abin da ya sa ta kasa martaba ta. Yanzu ko da aka ƙaƙaba Hassan ita, sai ƙiyayyata ta ƙara girma a zuciyarta, saboda tsoron kada ta cakuɗa mata jini da zabiya. Hasna'u ta tsuguna ta gaishe ta, ta amsa mata da faɗin, maraba lale, boko dai ya ƙare ko? To sai ki je ki aje mayafi da jaka ki zo ki ɗora girkin dare. Eh, karɓa in karɓa za mu koma yi. Saura ubanki ya ce ba za ki je gaban wuta ba, ke ga ki ta kitse kitse. Wallahi kin ji na rantse, sai kin yi nadama cewa kina son auren Hassan. Dan kin kawo kanki kangin bautar aure. Ina ji dai ni da ke ne za mu riƙa zama muna wuni a gidan ba tare da kawun naki ba. Don haka idan kuna tunanin auren hutu ne a gare ki, daga ke har kawun naki, to ku daina. Sai da ta gama tsaf, sannan Hasna'u ta miƙe zuwa ɗakin su, ba tare da ta ce da Hajjan komai ba. Tana mamakin kalaman Hajjan, wai ita yanzu mata aure ce. Ta shiga ɗakin su, nan ta ga abin da ya tabbatar mata da maganganun Hajo, ɗaki ya koma na amarya ƙauye sosai. To har an ɗaura auren ne tun kafin ta dawo? Da wa aka ɗaura? Sahib? Dan ita ta ma manta shaf da wani zancen Hassan. Sai ya goge duk wata hada da ke cikin ƙoƙon kanta a cikin mota. Ya zuba mata sabon karatun da ya fi na kowa shiga ƙwaƙwalwa daga Unity zuwa cikin gari kaɗai. Babu komai a zuciyarta sai shi da zaƙaƙan kalamansa da irin kyakkyawar rayuwar da ya mata alƙawari ya kuma tanadar musu ita da 'ya'yansu. A hankali ta salibe jakar bayanta ta ajiye, ta zauna a gefen sabuwar katifar ta a ɗofane, kamar a ce kat ta arta da gudu. Hawaye suka ci ko idanta. Da sai ne mijin da ba za a gyara ɗakin haka ba, tunda ya ce ɗauke ta zai yi su bar ƙasar Najeriya. Hasna'u sai dai ki haƙuri, don ko mijin nan ba Sahib ba ne, Hassan ne. Sai dai muna fatan Allah ya sa ya riƙe ki da amana. Shin ko fatan mu zai karɓu? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.